أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa, muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato Gajimare TV Studio. A har kullum wannan tasha tamu tasha ce wacce take kawo abubuwan da suka shafi wato fa'idoji da kuma magunguna na Musulunci, wadda cibiya ce mai girma, wato Darul Fasahati wal Hikima, take samar da waɗannan magunguna da kuma laƙunƙuna wanda take yi domin taimakon al'umma, domin soyayyar mu da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka muna godiya ga 'yan uwa da suke hidima gurin like da subscribe domin ganin wato wannan tasha, wannan channel tamu ita ma ta ɗaukaka, ta samu wato goyon baya a gare ku. Da haka muna godiya ga kowa da kowa. Da haka idan kai sabo ne a cikin wannan channel tamu mai albarka, da Allah muna buƙatar kai mana subscribing, kai mana like, kai mana share, domin wato 'yan wasu masu gani su amfana da waɗannan fa'idoji masu albarka da muke kawowa al'umman ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin wato su ƙaru ko kuma mu amfana baki ɗaya, tunda mu almajirai ne, ta yadda za mu gudu tare kuma mu tsira tare. Saboda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa wato Allah bai gushe ba cikin taimakon ɗan uwansa matuƙar ɗan uwa ya kasance cikin taimakon ɗan uwansa. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala bai gushe ba cikin taimakon bawa matuƙar bawa ya kasance iya taimakon ɗan uwansa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa qadrihi yake cewa wato mu taimaki kanmu bisa ga abin daidai da abin da ya shafi tsoron Allah. Kada mu taimaki kanmu akan abin da zai kasance saɓon Allah ne subhanahu wata'ala. Da haka muna godiya ga Allah da wannan channel ta mai albarka take kawo wayannan zafafan laƙunƙuna da asirai da magunguna mujarrabai. Da haka alhamdulillah, kan cika ko da surutu, yau ma kamar kullum mun kawo muku shahararren sirri wanda insha Allah idan kai amfani da shi, wallahi zaki yi wa Allah godiya, wallahi zaki yi wa Allah godiya. Domin wannan sirrin da nake gaya muku, wallahi mujarrabi ne wanda an gwada shi ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Wani sirri ne wannan? Shine sirrin samun miji. Ga matar da take son ta samu miji, Allah ya kawo mata miji nagari wanda zai zo da batun aure na gaske ba wasa ba. To lallai ta yi ƙoƙari ta biyo mu sannu a hankali domin ta ji yaya za a yi kuma a ina za a samu maganin. Wannan sirri ne wanda idan ka ji abubuwan da ya ƙunsa a cikinsa, to insha Allah kai da kanka zaka ce wannan sirri, wannan aiki mai yi ne. Don haka sirri ne wanda idan mace samari suna zuwa amma har ila yau babu wanda ya fito, ko kuma idan aka ce su fito za su tarwatse su watse, babu wanda zaka ƙara gani. To insha Allah ta biyo mu ta ji abin da za a gaya mata. Ko kuma wanda samsam ma ba ta da samaran, ta kai tsawon shekaru tun har ma ta zama kamar bazawara, Allah bai kawo mata mijin aure ba. To ta yi ƙoƙari ta wato saurari abin da zan faɗa kuma ta mallaki wannan shahararren magani, wannan sirri wanda aka wallafa shi. Ko kuma yarinya ce ta zo da farin jininta, sai ka kasance ƙawayenta duk sun yi aure, amma ita Allah subhanahu wataala bai kawo mata ba. To don haka sai ta yi ƙoƙari tare da taimakon Allah da soyayyar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama ta yi amfani da wannan sirri. Matuƙar kika yi amfani da wannan sirrin, to billahi lazi kuɗin ki ba shine baki ba. Taimako ne ga Allah, kuma sirri ne wanda aka jarraba shi. Da haka ko kin nawa kika bayar, to baki biya ba. Da haka tilas in mutum iya da halacci ya ma yi godiya daga baya, saboda abin zai gani a ƙasa kafin wasu 'yan kwanakai. Insha Allah miji zai fito miki da gaske, ko da an shekara nawa miji bai zo ba, ana ta fama, ana ta fama, an sha kaza, an sha kaza. To insha Allahu gwada ba wa kai mai ji na ko mai sauraro na, gaya wa kanwa ka, gaya wa wata yayar taka, ko kuma gaya wani wanda ma ka sani domin ki taimake shi, domin ka taimake ta. To insha Allahu ɗan lokaci ne kaɗan a cikin satuttuka za ga Allah subhanahu wataala wanda zai kawo mata. Eh, tabbas wannan an jarraba an gani, ba wai Wato kwatance ake ko kuma a'a ana ganin watakila ko makamancin haka ba ne. Da haka shi wannan magani ko kuma wannan haɗaɗɗen sirri ana samun sa a gurin waɗannan cibiyoyi ko kuma gurin waɗannan wato diloli waɗanda za ku ga lambobinsu kamar haka. Magani ne wanda aka zuba shi wato a mazubi na roba, wani kuma a mazubi na kwalba, wanda idan kika yi amfani da shi, za ki yi amfani da shi ne wato gurin idan kika samu wato lalle, idan kika samu lalle na ƙunshi wannan, to sai ki haɗa da shi, sai ki juye shi a ciki, sai ki ƙunsa ƙafarki. Idan kika ƙunsa ƙafarki, to insha Allahu lallen nan ya kama ya fito rangadadau. Yadda kike son ƙunshin naki haka zaki tsara fulawar taki. Ba wani in ma duka ne, in ma dai akwai fulawoyin da za ku tsatsara, to duk ba matsala, amma dai ƙunshi ake yi da shi. To matuƙar wannan ƙunshin kika yi shi kwana ɗaya, kwana biyu, kai ko ba kya fitowa ƙofar gida, billahi lazi sai an yi sallama ƙofar gidanki an ce ana sallama da ke. Ko magana ce ba wai zancen bogi na yaran zamani ba, a'a, magana ce ta zance na gaske, na a fito wanda zai ce a shi wata guda ma yake buƙata a yi a gama. Da haka insha Allah matuƙar kika yi amfani da wannan sirri, ko kuma kai ka gaya wata ko ka gaya wata ɗan uwan ɗan uwanka, to insha Allah za ka yi mamaki, za ga abin da Allah zai yi taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Da haka wannan wanda yake buƙatar wannan sirri ko kuma wannan fa'ida, to sai ya tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi da yake gani, insha Allah zai yi wa Allah godiya. Sannan kuma akwai wani wanda shi ma za mu ƙara bayarwa ga wacce take so, ita ma insha Allahu za su samu wato miski, turaren miski shine zai zama tawada. An ta narka shi, sai ta ɗauki alƙalami, sai ta rubuta Bismillahir rahmanir rahim a farar takarda kenan. An ta rubuta Bismillahir rahmanir rahim, za ta rubuta wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan ta rubuta, sai ta rubuta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا, har zuwa ƙarshen aya. Sannan sai kuma ta rubuta wato falamma ra'aynahu akhbarnahu wa khattana aydiyahunna qulna hasha lillah, ita ma har zuwa ƙarshen aya. Sannan sai ta rubuta wa laqaitu alayka muhabbatan minni wa litusna ala aini, ita ma zuwa nan gurin. To waɗannan za ta rubuta su da wannan wato turare na miski, jan miski kenan. Za a rubuta su a far takarda haka, sai a haɗa a naɗe. Idan aka naɗe sai da farin zare, sai mace ta rataya ta, ta ɗaura ta a wato kafaɗarta, ma'ana a dantsanta kenan. Ta insha Allahu Allah subhanahu wata'ala zai kawo mata shi ma miji na gari. Wannan shine laƙanin da muka kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka matuƙar kina da ƙoƙari, kina da dama, lallai ki yi ƙoƙari ki mallaki wannan haɗaɗɗen magani kuma wannan haɗaɗɗen sirri wanda nake gaya muku, wanda babu kokwanto, an gwada, an jarraba, an gani. Da haka insha Allahu zaki yi wa Allah godiya kuma zaki yi mana godiya bisa ga wannan katafaren sirri da aka samo shi, wanda aka wallafa shi, ake fansar da shi a kasuwanni da kuma gurin wa'innan dilolin. Insha Allahu kuma a same su ta wa'innan lambobin, saboda kada mutum ya samu abin da ba haka ba, saboda mu abin da muke da shi abu ne wanda za mu baka tabbaci tare da tabbacin Allah subhanahu wataala, saboda Allah ne yadda aka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka lalle idan kika gwada ko kuma ka gwada wannan, zaka yi wa Allah godiya kuma zaki yi wa Allah godiya. Wannan kwa la shakka an gwada shi ba ɗaya ba biyu ba. Muna godiya. Idan kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu, da Allah kai mana subscribing, kai mana wato like, kai mana share, domin yan wasu ma musulmai su gani su amfana da wannan katafaran fa'idoji da lakunkuna da ake faɗa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Da haka a ƙarshe muna godiya gare ku, muna salati da sallama da bisa shugaba tare da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da kuma waliyai da wanda suka biyo addininsa da gaskiya har zuwa ranar alƙiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.